Kuma shi ɗan ta'adda bai da wani dalili. Ya kamata mutane su sani, ba wani dalili da zai sa mutum ya ɗauki makami ya je ya kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Duk 'yan bindigan nan suwa suke kashewa ne? Waɗanda suka musu laifi ne? Muƙaddara cewa an musu laifi, an zalunce su, an kwashe musu shanu, an hana su ilimi, an musu kaza, an musu kaza, an musu kaza. To ƙauyukan da suke zuwa su ƙona, wayannan mutanen ne suka musu wannan laifin? Su ma victims ne fa na wannan zalunci, ko ba haka ba ne? Ƙauyen da ake zuwa a ƙona, za ka je ka samu ƙauye ne wanda ba su da ruwan sha, ba su da wutar lantarki, ba su da makaranta, ba su da komai, an bar su nan haka kara zube. To kuma wai sai wani yake cewa shi an masa laifi. Wane ne ya maka laifi? In ai bibiya zai ce gwamnati ce ta mun laifi. To ka je ka same ta mana, ba haka ba ne? Ko zai yiwu wani da zazzaɓi wani da shan magani? Ba zai yiwu ba. Ba yanda za a yi wani yana zazzaɓi kuma wani ya sha masa magani. Kamar yanda ba yanda za a yi wani ya yi laifi a hukunta wani. Alƙur'ani ƙarara yake akan wannan, wala taziru waziratun wuzra ukura. Mutum na ɗaya da za a fara yaƙa kenan, ɗan ta'adda wanda yake kashe mutane. Sannan na biyu shine wanda ya ɗau makami ya ce zai yaƙi gwamnati, to dole ta yaƙe shi, ko kuma zai yaƙi kan iyakokin ƙasa, dole gwamnati ta yaƙe shi. Sannan mai laifi kuma wanda ba makami a hannunsa, to shi gwamnati ba ta yaƙan shi, sai dai ta yaƙe shi da 'yan sanda su kama shi, a kai shi kotu a ɗaure shi. Duk wanda ya yi laifi kotu ake kai shi a ɗaure shi. Idan ya ɗauki makami, to za a ɗauki, gwamnati za ta yi amfani da ƙarfinta. Da haka Abdullahi ɗan Abbas ya ce wa Hassan ɗan Aliyu ɗan Abi Ɗalibin, to ka ɗaura ɗamarar yaƙi, ka yaƙi wajahid aduwaka